Dukan godiya ta tabbata ga Allah, ya wadatar da mu ga dukkan komai, wanda ya ba mu iko da abin da ya fi ƙarfinmu. Tsira da amincinsa su tabbata ga zaɓaɓɓen bawa da iyalansa da sahabbansa gabaki ɗaya. Bayan haka, ya ‘yan uwa musulmai, addinin Musulunci ya shimfiɗa mana sauƙaƙƙen tsari na mu'amala a tsakanin juna ta hanyar da kowa zai iya rayuwa da halaliyarsa. Bin tsarin Musulunci wadda za a rayu da kowane irin al'amari na halal, wannan shi yake haifar da wani kyakkyawan yanayi a tsakankanin al'umma da suke zaune da juna, a samu ƙauna a tsakankanin al'umma. Da wannan ne rayuwar mutane take gudana daddaɗar rayuwa ba tare da ƙunci ko ɓacin rai ko wani ya zama yana jin haushin wani ba. Ya ‘yan uwa muminai, ɗabi'ar da ta yaɗu a yau ta zama ba komai ba, aka ƙanƙanta girman zunubinta na mu'amalar da mutane suke a yau na hanyar neman kuɗi, da ake fitar da dukiya ake sayewa abinci don a tanade shi ya yi tsada a takurawa al'ummar Annabi Muhammad. To wannan ɗabi'a akwai takurawa halittar Allah a ciki, kuma abin da ake nufi da ihtikari, malamai suka ce shine a kange wata dukiya ko wani abin amfani da mutane suke amfani da shi na yau da kullum, wani ya samu damar da zai iya tara shi ya kange, ya yi ikon da ya ga dama da shi, ya hana mutane sayan wannan abu ko ya hana mutane wadatuwar wannan abin a cikin al'umma, kamar yadda ake zuwa a yanzu a sayi hatsi ko lokacin masara ko lokacin wake, a je a tara wannan abincin ana tunanin zai yi tsada a gaba. To manufar don a tanada shi ya yi kaɗan a hannun al'umma ta yadda za su takura, ko ma a kange ta yadda zai zamanto kwata-kwata babu shi a hannun al'umma, kuma al'umma tana da buƙata, ko ya zama nau'in abin da aka ɓoye, ƙasa ma tana da buƙatarsa don gudanar da wani abu, kai ko da abincin dabbobi ne, dusa, anguriya da makamancinsa, kaga wannan ba abincin mutane ba ne. To shi ma in za a tanade shi domin irin wannan tsadar, yana daga cikin nau'in abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta kuma ya yi mummunan alƙawari a kayansa. Ayar da muka karanta cikin Suratul Hajj dangane da masallaci mai alfarma, ɗakin Allah da yake cikin garin Makka, da Allah ya ce duk wanda ya nufi wannan ɗakin da wani abu karkacacce na saɓan Allah na zunubi, Allah ya ce to za mu ɗanɗana masa azaba wanda take mai raɗaɗi. Imamu Tabari a cikin tafsirinsa sai ke cewa al-muhtakir, ai wanda ake nufi da Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, sai ce ana nufin al-muhtakiruna ta'ama bi Makka, wanda suke sayewa abinci su tara shi su ɓoye, su ne Allah ya yi musu alƙawari da azaba gobe alƙiyama. Da haka ya ‘yan uwa musulmai, wannan al'adar da ta zama ba komai ba a yau tsakanin ‘yan kasuwa da ‘yan boko, kai har ma da mataye a cikin gida a yanzu, duk wani mai dukiya na tunanin bai yi safara ba, bai yi wahala ba, bai sa kansa a wani hatsari ba, kawai bari ya siya ya ajiye tanada. Kamar yadda a bara dawa ba a sai da ita sama da ba a sare ta sama da ₦900 ba, amma an zo ana sai da ita ₦2,000 da kwabbai. Wake ba a siye shi ₦2,000 ba, amma an zo ana sai da shi ₦5,000 har da ɗoriya.
Wannan ya haifar da talaka yana so ya noma wake, saboda tsadarsa a gabar ba zai iya siya ba, haka aka haƙura. An ninka shi kusan sau 1.5 ko sau 2, wani ma an ninka shi sau 3, saboda wani zai samu kuɗi shi kaɗai, amma al'umma gabaki ɗayanta kuma za ta takura. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana alƙawarin da Allah ya yi na narko ga wanda suke irin wannan sana'a, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Huraira, yardar Allah ta tabbata a gare shi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wani wanda ya ɓoye wani nau'i na abinci na wani kayan masarufi da al'umma take amfanuwa da shi, ya siya ya tara ya ɓoye, manufarsa ya yi tsada a wata gaba, ya fito da shi ya manna wa mutane ya sayar da shi tsada. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce fa huwa qati'un. Kalma ta alqata na kuskure anan ba ana nufin kuskure irin na kuskure ba, saboda madaluli na ayar yana nufin wannan wanda ya aikata haka ya aikata zunubi mai girman gaske, kamar yadda Allah ya faɗa mana inna Qaruna inna Fir'auna wa Hamana wa junudahuma kanu, sai Allah ya ce khati'ina. Fir'auna shirka yayi, amma anan shirka sai aka kira ta da kalmar al-khata, aka kira ta da kalmar kuskure. Da haka anan ba ana nufin kuskure irin na nayi abu ba da sani ba. Malamai suka ce kamar yadda wannan ayat ta nuna ma'anar yana nuna zunubi ne mai girman gaske. Kuma ya zo cikin hadisin Abu Ya'la, da hadisin da ya kawo yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ɓoye abinci na tsawon kwana 40, wanda ya ɓoye abinci ya yi tsada na tsawon kwana 40, Allah maɗaukaki ya barranta daga Allah, ba shi ba Allah Maɗaukakin sarki. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ma shi ma ba shi ba shi. Da haka ya ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah akan sha'aninmu na rayuwa. A da, duk marayar da ka je za ka samu taƙaitattu ne wanda suke wannan sana'ar, har ana iya nuna su da yatsa. Amma a yau ya zama ruwan dare, ba babba ba ƙarami, kai wanda yake dangantuwa zuwa ga ilimi ma ya faɗa ciki kuma ya san al'amarin. Don me? Saboda za a samu kuɗi a cikin sauƙi, amma al'umma ta zo tana wuni da yunwa. Ɗan barema ya je barema ya dawo, abin da ya wuni ya dawo ba zai iya masa tuwo ƙwaya ɗaya a gidansa ba, saboda me? Saboda ka takura wa al'umma ƙarƙashin damar da ka samu. Idan muka lura ‘yan uwa, duk wanda yake harkar noma, za mu ga abincin da muke nomawa a nan, wallahi kuɗin da ake sayar da shi bai kamata ya yi wannan darajar ba don ba a masa wannan wahalar ba. Amma ina matsalar take? Masu siya su tara, masu siya su ɓoye. Yanzu kaka'a muke ta gero, har yanzu bai gama zuwa gidaje ba, a gama girbe shi ba, amma daga yanda aka fara sayansa zuwa yanzu har ya ci gaba da ƙara kuɗi. Satin da ya wuce yana 50,000 da kwabbai, yanzu har ya haura naira 60,000, tun ana kaka'a, tun ba a je ko ina ba. Wannan shin gwamnati ne take aikata haka? Ko ɗaiɗaikun al'umma ne suke aikata haka? Da haka ya uwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana albishir, yana roƙon Allah da fata duk wanda ya sauƙaƙa wa al'ummarsa shi ma Allah ya sauƙaƙa masa. Sannan yana addu'a duk wanda ya takura ya matsa al'ummarsa shi ma Allah ya matsa masa. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu. Kuma muna kira ga wanda suke da dama, damar ko ƙarama ce, ko buhu ɗaya za ka iya siya, kuɗin ba zai dame ka ba. Yana da kyau wadda suke da dama su sayi abinci. Gabar Ramadan, gabar da zai yi tsada, ka fito ka karya shi ta yanda al'umma za su samu sauƙi, ka ga addu'a da albarkar da za ta biyo baya. Yanzu maƙotanmu nan arewa sun yi kira ga attajirai su siyo abinci su karya. Kwanan na ko na Alhaji Usman Mani ya siyo shinkafa buhu 1000 a iya damarsa.
In kuɗinta naira 40,000 ne buhun, ya dawo da shi 25,000. Ba riba yake buƙata ba, a nasa arzikin ma ya sauƙaƙa, ya rage wani abu a cikin abin da ya siyo. Al'umma ko su yi addu'a ko kar su yi addu'a, alkhairi zai biyo baya, kuma wannan dukiyar za ta albarkatu. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Allah ba mu ikon gyara zukatanmu. Muguntar da ta shiga cikin al'umma da ha'inci, Allah ka saukar mana da ruwan da zai wanke mana ita a cikin jukkunanmu da zukatanmu. Allah ka ba mu ikon gyara laifuffukanmu. Allah, matsalar mu ba ta hukuma ba ne ko ta mutum ɗaya, matsala ce ta tarayya. Allah ka kawo mana gyara. Allah ka mana hanyar gyara a cikin sauƙi. Allah, ƙasar mu ƙasa ce mai albarka, duk abin da ka dumbuza ko kashi aka je aka kasa, ai mun gani bana an kasa kashi ma an siya. Ƙarewar albarka kenan, an kai gona. To Allah, muna roƙonka wannan albarka ka ba mu ikon cin gajiyarta. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akkarna ma asrarna ma alanna ma anta a'lamu bihi minna. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik was salamata min kulli ithmin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukum.